Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. A tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan na tambaya ta farko, wani ce: "Assalamu alaikum malam, ina yin noma a wani gari can da ba cikin Kano ba. Ya halatta na raba zakka gida biyu, na ba da rabi a can, rabi kuma na siyar a can, na zo na rabar da kuɗin a nan ga 'yan uwa da maƙota? Na gode." E, ya halatta a yi naƙalin zakka. Asali zakka ana so wato a raba ta a inda aka fitar da ita. A inda aka fitar da ita, a nan ake so a raba ta. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. A karɓi zakkar daga mawadatansu a mayar ya zuwa ga fakiransu. To kaga da an yi da zamirin su, ma'ana inda mawadatan suke, a fakiran da suke a nan wajen su za a bama. Kuma akwai hikima a cikin wannan, domin yayin da mutane suka ga ga arziki an samu, an ɗauke shi an tafi da shi wani waje, sai a ce kaga wannan irin abin da ake nema a cikin zakka a samu na cire wato gillo, na cire ƙyashi da ƙiyayya da za ta iya zuwa a cikin zukatan mutane yayin da suka ga masu kuɗi ba sa ba su, raba zakkar a tsakankaninsu zai maganin wannan. Saboda hakan aka ɗauke daga wajen, wannan zai daɗa sanya wannan gillon a cikin zukatansu. Wannan shine hikimar shari'a na wato a raba zakkar a nan. Amma in maslaha ta hukunta, za a iya ɗauke zakkar a kai wani wajen, kamar yadda Mu'az ibn Jabal da ya je Yaman, in ya karɓi zakka yana turawa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin buƙatarsu. Saboda haka babu laifi, musamman yanzu da yake an samu tsananin buƙata, ya zamanto a raba zakkar biyu kamar yadda ya faɗa: rabi ya raba inda a wajen da ya yi noman, rabi kuma ya kawo inda yake, inda ƴan uwansa da maƙwabtansa suke, ya raba musu. Amma ɓangare na biyu kan cewa ya sayar ya zo ya raba musu kuɗin, to wannan a mafiya yawan malamai ba su yadda da wannan ba. Imam Abu Hanifa shine kaɗai ya ce za a iya fitar da zakka ta kuɗi a maimakon wato amfanin gona idan na amfanin gona ne. Shi ma kuma a cikin zakatul fitr ne. Na'am, shi ma a cikin zakatul fitr ne da zakatul harf, zakar amfanin gona. Asali shine irin dukiyar da mutum yake da ita, jinsin dukiyar zai fitar da zakka. Idan kuɗi ne, ya fitar da kuɗi. Ba zai je ya sai abinci maimakon kuɗi ya ce zai raba mutane ba. Sai dai idan zai ba ma mai wanda idan zai ba ma mai zakkar, zai ce kaga ana cikin wahala, ga zakka na fitar 100,000, maimakon in baka 100,000 zan siyo maka kayan abinci na 100,000 in baka. In ya ce ya yarda, shikenan. In ya ce bai yarda ba, a'a, ai ni abinci ba abinci ba ne, kuɗin haya ne a gabana, ba kuɗi na in biya. Yana da haƙƙi, dan Allah kuɗi ya bashi, ba abinci ya bashi ba. Saboda haka a kula ba, wannan yana ɗaya daga cikin bambanci tsakanin zakka da sadaka. Sadaka zaka iya ba mutum sadaka daga komai, amma zakka daga jinsin dukiya. Saboda haka wanda ya noma, amfanin gonar shine zai fitar zakka ya bayar, ba kimarsa ba, ba kuma ya sayar da wannan amfanin ya je ya ba mutanen kuɗi ba, ya ba su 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 sayar in ya so su samu kuɗi daga wannan.
To mai malam, wannan to zai iya sai da in kamar shinkafa ce ya noma, to abin da zai kawo zai bayar a garin da zai kai, kamar zai kai buhu 10, sai sayar da inda ɗauko buhu 10 zai mai wahala daga can, sai sayar da buhu 10 a can, ya je sai buhu 10 a nan yana na shinkafa.
O, ya sayar da buhu 10 a can, ya zo ya sayi 10 a nan, ya raba shinkafa dai buhu 10 ita ce a kansa ta zakka, sawa'un daga abin da ya noma ko daga inda zai je ya saya ya yi wannan. A haƙƙin Allah shine buhu 10, ba sai lalle wanda ya noma ba. Abin da yake kansa a zimmarsa shine wannan shinkafar buhu 10. Wannan wato wannan adadin na wannan amfanin gonan, buhu 1, buhu 2, buhu 10 shine a kansa, sawa'un ya ɗauke shi daga abin da ya noma ko kuma ya je ya siyo a kasuwa ya bayar. Wannan In dai yayi ya bayar da wannan adadin, ya bayar da wannan wato amfanin, to ya sauke nauyin da yake kansa. In ka shawarce shi ya ce baya so, ka canza wani mutumin, saboda za ka canza wani mutumin? Ka sa masa rai sannan kuma ka canza wani mutum. Ya za ka ce baya son rahama? Kai ne ka fi shi sanin rahama? Mutum ka ce za ka ba shi abinci, ya ce maka a'a ka bani, kuɗin haya shine a gabana, kuɗin haya shine a gabana, ya fi sanin maslaharsa, ka bashi. Inda ya ce maka a'a ni bana so, talabijin nake so na saya, to sai kai masa wa'azi, ya ce masa yaushe ana wahala za ka ce za ka je talabijin. Ni dai ban ga dalili da zaka sa wa mutum rai ba ka ce ga zakka dan ya ce to ya asali ma me yasa ma zaka ce masa zaka sai masa abinci? Ka bashi dukiyarsa mana, ka bashi abin da Allah ya bashi kenan, dukiyarsa ce. Inna masadaqatu lil fuqara, ita sadaka as-sadaqat, wannan dukiyar ita ce sadaka din, wannan zakkar lil fuqara mulki ce ga fakirai, nasa ne, nasa ne. Dan me zaka yi tasarrufi a cikin dukiyarsa? Ka bashi kayansa. Eh. To wai ya shahara yana tozartar da iyalinsa, saboda haka in ka bashi kuɗin iyalin ba za su ci ba. Matarka ta je ta ba mai iyalin, ko ba za ka iya bata ba? To ka je ka bata. In ka san yana tozarta iyalin, ka sa matarka ta je ta kai mata, ce ga zakka. To amma kuma sai ka yi a hankali. Ka san wani lokaci innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mutum ɗagawa yake in ya ga ya wadata. Mace tana biyayya ga mijinta, tana biyayya ga mijinta saboda shi yake bata. Ka zo ka dunkulo kuɗi ka bata fiye da samun mijin, sai ta so ma ɗaga masa kafaɗa. To ka kawo rigima a cikin gida ɗin. Sai an yi a hankali, abinda yana buƙatar hikima. Ala ko na'am, ina gaya maka ba a sayan abinci ka ba mutum zakka sai in ya baka wakilci. Asalin zakka mallakar, akwai malamai da suka ce za a iya sayan abinci a bayar, akwai malamai da suke fatawa da haka, akwai malamai da suke fatawa da haka. Amma wannan fatawar in aka tsaya aka duba zahirin, kuma suna kafa hujja da hadisin Mu'az da yake ce ma mutane su zo masa da tufa, su zo masa da tufafi a maimakon zakkar da za su bayar na amfanin gona. Suna kafa hujja da wannan, ya ce domin ya fi amfani ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an mutum ya tsaya ya duba ruhin yadda ayar ta zo, lamul milk ɗin nan da yake nuna kan cewa ita zakkar da aka fitar mulkin waɗannan ne, ka mallaka musu kayansu. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan hajjiya da sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, amin. Tambaya ta ita ce, menene gaskiyar lamari kan karɓar addu'ar kafiri wanda bai yarda da Allah ɗaya ba? Allah ya saka da alkhairi. In yayi ikhlasi, ya roki Allah shi shi kadai, Allah yana karɓan addu'arsa. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne wanda yake amsa addu'ar wanda ke cikin tsananin larura kuma yake yayewar kunci? Sai Allah. To kaga wannan al-muttar zai iya zamantowa musulmi, zai iya zamantowa kafiri. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri faminhum muqtasid. Idan suka shiga suka hau teku sai su roki Allah suna masu tsarkake addini gare shi, ma'ana ba sa shirka a lokacin, Allah kawai suke roƙa, sai kuma Allah ya amsa musu. In yayin da ya amsa musu ya tsirar da su, sai ya zamanto daga cikin su akwai wanda kuma yake kaucewa daga da'a. Saboda haka wannan haka ne, ayoyin Alkur'ani da dama sun yi shaida akan haka. Sannan wannan roƙa masu roƙon addu'a ne, sai na waya. To wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam Allah ya dube ka ya faranta maka ya jaddada wa hajiya rahama da magabatanmu baki ɗaya, Allah ya biya bukatu baki ɗaya, amin. Dan Allah idan mutum ya gama ɗawafi kafin sallah raka'a biyu a muqama Ibrahim sai alwalarsa ta warware, sai ya sake ɗawafi ko iya sallah zai yi?
In ya sake alwala? Allah ya saka ma da aljanna, amin. Alwala, in ya sake alwala, sallah kawai zai yi. Dawafin, shi kansa dawafin, idan mutum alwalarsa ta karye, ba sai ya sake tun daga farko ba, bal daga inda alwalar tasa ta karye, daga nan zai dawo ya ci gaba da dawafin. Sai dai mustahabbi ne ya sake daga shauɗin, daga farkon, daga ya koma Hajarul Aswad. Kama alal misali, kana cikin ɗawafi na uku, ka yi ɗawafi uku, ka fara na huɗu, sai kana cikin yi ka zo daidai Hijirin Ismail, sai alwalarka ta kare. To sai ka je ka sake alwala, sai ka dawo Hajarul Aswad, ka fara wannan na hudun wanda alwalarka ta karye, ka fara shi daga farko. Amma in ka je daga daidai Hijirin Ismail ma, daga inda alwalar taka ta karye, ka ɗora daga nan wajen, yayi. Amma mustahabbi ne ka koma daga farkon shauɗin, daga nan za ka fara. To idan shi kansu ashwat na ɗawafi, su kansu ba wato ingancinsu bai zamanto ya rataya da ingancin magabacinsu ba, to ballantana kuma ita sallar ɗawafi wanda take daban take. Don haka idan alwalarka ta karye bayan ka gama ɗawafin gabaki ɗaya, sai ka zo ka yi alwala. In ka je ka yi alwala, sai kawai ka zo ka yi sallah, ba za ka sake ɗawafin gabaki ɗaya ba. Aka ce sai ka sake ɗawafin gabaki ɗaya, ai mutane sai su daina mutane sai su rinka nokewa suna daina ɗawafin. To sannan tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya, ya jikan hajjiya, ya bata firdausul a'la, amin. Malam, mutum ne bai yi rakatayil fajr ba a gida, sai ya tafi masallaci. To malam, idan yayi rakatayil fajr shikenan, ba sai yayi tahiyatul masjid ba?" Eh na'am, idan yayi rakatayil fajr ba sai yayi tahiyatul masjid ba, tunda ita tahiyatul masjid wato ba ta da niyya ta musamman. Ita abin da ake nufi da ita, in ka shiga masallaci, farkon abin da za ka yi, kai sallah. Don haka ma da mutum zai zo ya sallar, ya shigo masallaci, yana shigowa masallaci an tayar da sallah asuba, sai ya shiga ya yi sallar asuba. To wannan sallar asubar da ya yi, ba sai kuma daga baya ya ce ai bai tahiyatul masjid ba, bari ya rama tahiyatul masjid. Ita sallar asuba ta zamanto masa a matsayin tahiyatul masjid. Da tahiyatul masjid maqsudinta, manufarta, yayin da ka shigo masallaci ka fara da yin sallah. Sawa'un sallah ce, idan lokaci in sallar farilla ce kai, ta wadatar maka da tahiyatul masjid. In nafila ce wadda take ratiba, kamar ratibar sallar azahar, raka'a huɗu kafin azahar, ta wadatar maka da tahiyatul masjid. In raka'atayil fajr ce, ta wadatar maka da tahiyatul masjid. In kuma lokacin babu wata sunna ratiba da ake yi, sai kai kawai nafila raka'a biyu, dan kar ya zamanto ka zauna ba kai sallah ba, ta zamanto maka a matsayin tahiyatul masjid, ta zamanto maka tahiyatul masjid. Saboda haka bata, wannan yana ɗaya daga cikin surar da wato ibada takan shiga cikin juna. Kaga ibadar raka'atayil fajr ce, amma kuma tahiyatul masjid ta shiga cikinta kuma ta wadatar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ɗan uwanmu a Injiniya Mustapha Balaraba Shehu, yau aka rantsar da shi a matsayin shugaban tarayyar ƙungiyoyin injiniyoyin duniya baki ɗaya. Musulmi ne, ɗan Najeriya, ɗan Kano, ɗan unguwar Yakasai. Ga ɗansa Abdulrahman, koyaushe muna tare da shi a majalisin nan, injiniya ne shi ma. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya masa albarka a wannan matsayi nasa, kuma Allah ya sanya shi ya zamanto izza ne ga musulunci da musulmi. Allah ya sanya shi ya zamanto taimako ne gare shi wajen da'ar Allah. Hakika wannan abin mai alfahari da shi. Injiniya Mustapha Balaraba Shehu, shi har yanzu gani na yake ina cikin sahunsu na injiniyoyi, saboda yana bayan mu da shekara ɗaya lokacin da muke electrical engineering a jami'ar Ahmadu Bello. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi sabati a wannan fage da ya kama, kuma tun lokacin nan Bayan karatun injiniya ɗin da yake yi, akwai malami Bafulatani wanda ya zauna a gidanmu, irin Fulani ɗin nan da suke karantawa ɗalibai, yake zuwa yake karatun ilimi wajensa. Yana injiniya kuma yana karatun ilimi, kuma har yanzu yana nan yana riƙe da sha'anin ilimi da sha'anin addini da sha'anin injiniyancinsa. Muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka a duniya da lahira. Allah, magabatanmu Allah ka gafarta musu, Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Allah, muna roƙonka duk masu neman addu'a kan bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai wanda yake neman Allah ya sauƙi matarsa lafiya dan ta zo daidai lokacin haihuwarta, Allah ya yassare mata, Allah ya sa ta haihu lafiya, kuma Allah ya barkance ta a cikin abin da za ta samu. Akwai wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, an sa ta a cikin oxygen, muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Har yanzu dai akwai wannan yarinya ta ɗan uwanmu Alhaji Aminu wanda take ICU a ƙasar Misra, muna roƙon Allah ka ba ta lafiya, Allah ka inganta mata lafiya. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Yahuza wadda kwanaki muke ta addu'a ga kanwarsa, Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya sanya mata aljanna ta zamanto makomarta. Masu jarabawa muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Waɗanda kuma akwai wanda aka ɗauke masa babur ɗinsa a wajen karatun Riyadu Salihin jiya, muna roƙon Allah ka mayar masa da alkhairi, Allah ka mayar masa da alkhairi. Su kuma waɗanda suke zuwa irin waɗannan majalisai da mummunan niyya, Allah ka ije mana sharrin su. Allah, ƴan ta'adda a wannan ƙasa ta mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah, ƴan uwanmu ƴan Falasɗin a Gaza, muna roƙon ka Allah ka ba su nasara. Wanda suke a Daffatul Gharbiya, Allah ka ba su nasara. Allah ka tsare su da tsarinka, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka taimake su da rundunoni daga gare ka, Allah ka tsare su daga sharrin Yahudawa azzalumai. Allah ka sallada rundunoninka akan waɗannan azzalumai. Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka bata, Allah ka saba tsakaninsu, Allah ka ba da nasara a kansu. Allah, muna roƙonka ka karɓi addu'o'inmu akan waɗannan bayi naka. Allah ka karɓi addu'o'inmu akan ga waɗannan bayi naka. Allah ka taimake su da taimakonka, Allah ka ba su nasara da nasararka. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah, mu kuma Allah ka saukar da rahama a cikin wannan al'umma tamu. Allah, wannan girbi da za a yi, Allah ka sanya masa albarka, Allah ka sanya masa albarka. Allah ka kawo mana sauƙin al'amura, Allah ka kawo mana sauƙi daga dukkan tsanani, Allah ka yaye mana tsanani daga dukkan wahala. Akwai waɗanda ‘yan uwansu wajen mutum takwas da masu garkuwa da mutane suka kama su a yau ɗin nan a ƙauyen garin Kaduna yayin da suka je girbin amfanin gonarsu. Muna roƙonka Allah ka ƙwato su, Allah ka ga Allah kasance tare da su, Allah ka sanya musu majibinci daga gare ka, Allah ka sanya mataimaki daga gare ka a gare su. Allah ka yi mana maganin waɗannan masharranta, Allah ka yi mana maganin su. Allah, muna roƙonka Allah ka kawo ƙarshen wannan masifa a cikin wannan ƙasa tamu. Allah, wannan masifa ta kidnapping da banditry da yake addaban mu, muna roƙonka Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka nuna mana bayan sa, Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya.